Kalaman Trump suna nuna cewa tsoronsa yana ƙara fitowa fili kenan?
To wani abu mai kama da haka, biri ya yi kama da mutum. Tunda ai ita Iran ɗin ta gurguza ƙarfin da suke da shi a Gabas ta Tsakiya bisa dalilin kai hare-hare da ƙona da lalata na'urorinsu da yawa wanda suke amfani da shi, wanda shi ne ƙarfinsu wanda suka dogara da shi. Dama kuma ai dukiya ce yake nema, kamar yadda na ce abin ya shafi siyasa da tattalin arziki da kuma addini. Tunda duka rikicin gaba ɗaya akan abu uku ne, siyasa ne da addini da tattalin arziki.
Yahuza Ahmad Getso mai sharhi ne kai kan lamuran tsaro. Ga wannan turka-turka ta ƙasar Iran da kuma Amerika da Isra'ila. Mu fara duba batun rufe hanyar nan ta ruwa da ake jigilar ɗanyen mai kenan a ƙasashen duniya da waccan ƙasa ta yi. Shin ya aka kalli wannan batu?
Dama duka rikicin gaba ɗaya akan abu uku ne, siyasa ne da addini da tattalin arziki. Don haka wannan alƙibla ce ta tattalin arziki, kuma ita ƙasar Iran ɗin ba ta yi laifi ba da ta aikata haka. Domin tana neman sama wa kanta kariya ne kamar yadda kowace ƙasa daga cikin ƙasashen duniya suke sama wa kansu kariya, domin maƙiyanta za su iya amfani da wannan hanyar domin kai mata mummunan harin da ba za ta iya kare kanta ba.
A jiya an wayi gari da kalaman shi shugaba Trump na cewa ita Iran tana neman a zauna zaman sulhu dangane da wannan lamari, wanda daga baya kuma ta musanta wannan batu na cewa ita tana nan akan bakarta na a ci gaba da wannan yaƙi, wanda kuma tana nan tana ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Isra'ilan da kuma sansanonin sojin ita Amerika. Shin me kake ganin ya ja waccan magana ta Trump?
Farfaganda a tsarin yaƙi a ko'ina ko tsakanin maƙiya dama ai wani abu ne wanda aka saba da shi yau da gobe. Ko musayar yawu ake yi, wani na iya zuwa ya kitsa ƙarya domin yana son ya ruguza yadda da girmamawa da karɓuwar da maƙiyin shi ke da shi a kan shi, ballantana kuma inda aka zo ana fito na fito na yaƙi. Haka wannan ba sabon abu ba ne. Amerika tana iya ƙirƙirar waɗansu abubuwa ma wanda suka fi wannan muni su dangana ta da ita ƙasar Iran ɗin, saboda suna neman ƙawance da sauran waɗansu ƙasashe da kuma yadda daga gare su.
Wasu na danganta lamarin kamar ko Amerikan ce ta fara tsorata, musamman shi shugaban ƙasar tasu.
To tana iya yiwuwa, tunda ai ita Iran ɗin ta gurguza ƙarfin da suke da shi a Gabas ta Tsakiya bisa dalilin kai hare-hare da ƙona da lalata na'urorinsu da yawa wanda suke amfani da shi, wanda shi ne ƙarfinsu wanda suka dogara da shi. Don haka tana iya yiwuwa hakan na iya tabbata.
A baya bayan nan shi Trump da ya sake kokawa ga ƙasar Birtaniya na cewa ta ƙi kawo masa tallafi dangane da wannan yaƙi da yake yi. Shin ya ka kalli wannan batu?
To ‘yar manuniya ce take nuna yadda ba lallai ita Ingila ɗin ta yadda a yi amfani da ita ba, duk da yake daga baya sakataranta na harkokin tsaro ya fito ya yi magana cewa za su ba wa Amerikan damar amfani da sansanoninsu, duk da yake akwai ƙasashe wanda suke makwabtaka da Ingila ɗin wanda suka haɗu da ƙasar Spain sun ce ba za su ba wa Amerika dama su amfani da sararin samaniya su ko ƙasar su domin yin leƙen asiri ko kuma kai hari ga ƙasar Iran ɗin ba. Sakamakon cewar suna da shakkar ganin irin ƙarfin da ita ƙasar Iran ɗin take da shi, kuma a shirye take kamar yadda ta bayyana cewa dukkanin wanda ya tallafa wa ƙasar Amerika a wannan rigima ko Isra'ila za ta rugurguje shi yadda ya kamata.
Kalaman Trump suna nuna cewa kusan tsoronsa yana ƙara fitowa fili kenan?
To wani abu mai kama da haka, biri ya yi kama da mutum. Dama kuma ai dukiya ce yake nema, kamar yadda na ce abin ya shafi siyasa da tattalin arziki da kuma addini. Saboda haka wannan yana ƙara wa Amerika da 'yan Amerika maƙiya ne a kowane faɗin filin faɗin duniya, wanda kuma hakan zai ci gaba da zama barazana a gare su a ko'ina, ba wai a Gabas ta Tsakiya kawai ba.
Batu na ƙarshe, gwamnatin ƙasar ta Amerika ta ba da umarnin 'yan ƙasarta da ke wancan yanki na Gabas ta Tsakiya su gaggauta ficewa. Ya ka kalli wannan lamari a matsayinka na masanin tsaro?
Tun da abin ya shafi addini kuma nan yanki ne na masu addini, don haka suna jin tsoron ko wani abu na iya faruwa ga 'ya'yansu wanda suke zaune, kuma dama akwai abubuwa da yawa da suke yi wanda ya saba doka da ka'ida na zamantakewa.